Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunku da sake kasancewa tare da mu a cikin filin shirin addinin Islama Tafarkin Tsira, wanda ni Aliyu Saini Badiko zan gabatar. A wannan makon dai mun kai ziyara katafaren masallacin Yarbawa ne da ke Madina Street a unguwar Hayin Malam Bello a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya, inda kuma muka tattauna da babban limamin wannan masallacin, wato Sheikh Abdulsalam Al-Imam, wanda aka fi saninsa da Baba Jillu. A cikin shirin namu na wannan makon za ku ji yadda muka tattauna da babban limamin, ya yi mana ƙarin haske dangane da yadda wannan masallaci ya faro tun daga fari, ga abin da yake cewa.
Makarantar mu din ma, insha Allah, mun fara shi da daɗewa. Mun fara shi ne a 1999. 1999 muka fara shi. To muna karatu, muna asalatu, muna zikiri. Ta haka muka fara a wani anguwa Rigasa, na kiran shi Makera, layin Dogara ga Allah. Sannan muka ansa shago, karatun Qur'ani, kuma muna Annabi salati, kuma muna zikiri. Muna da dattijai, muna da tsofaffi, muna da kuma ashabab, a matashi, muna da su. Tattare muke aka muka fara. Daga nan Makera mun koma can Faskari, wajen jajen ne, wajajen nan muke wa'azi, muke kira mutane. Insha Allah wajajen nan ya fi fiye da mutum 10 wanda suke shiga musulunci da izinin wa'azin da muke yi. To ta nan insha Allah Allah ya ba mu dama muka zo nan, Allah ya ba mu dama muka samu nan, muka siya, muka fara gina masallacin nan. Kafin Allah ya sa mu dan samu inda muka karasa wannan masallacin, mun ci shekaru 15 muna ta yi kaɗan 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 kaɗan, har Allah ya ba mu haikin a irin daman da muka shigo halin da yake cikin yanzu. Kuma ga makaranta na mun gina shi ma, abin da ya riƙe makarantar cikin hajjojinmu shine kujeru kawai, shi ya rage mana mu fara na insha Allahu mu fara karatun da ya kamata muka yi tsari insha Allah. Masha Allah, mun tsara, mun samu nasarori da yawa. Irin nasarorin da muka samu shine irin shigo wanda mutane suke shigo addinin musulunci. Yawanci su matan da muka rene su a nan wurin, yawancinsu shiga musulunci suke, kuma yawancinsu ma ban san yaya addini ma ya nufa ba, amma daga zuwansu a cikin harkokin musulunci sun fara koya, sun fara samu ilimin. Akwai wanda suka soka Qur'ani ba su ɗaya ba sha'un ɗaya ba, ba sa'un biyu ba. An samu waɗanda sun samu sokan Qur'ani insha Allahu a cikin ƙoƙarin da muke ta yi a nan wurin insha Allah. Masha Allah, matsalolin da muke samu shine gudumawa, rashin ba da gudumawa. Mutane ba sa ba mu gudumawa kamar inda muke zato. Yawancin gudumawa da muke samu sai mun fito wa'azi. In mun je fito wa'azi muke samu da suke taimakawa. Amma a ce wai mutum ya zo ya same mu a nan ya taimaka mana, babu shi tun da muka fara. Amma akwai ranar da muka so mu buɗe masallacin nan, muka yi kirarin cewa mun siya rug, ta carpet na sa masallaci bai cika ba, sai wani bawan Allah, bai faɗa sunan shi ba, can dare sai ya kawo mana cikin abin nan, rug ɗin nan. Tun lokacin na har yanzu ba ma samu masu ba da gudumawa.
Kazalika ya ƙara da cewa akwai buƙatun da wannan masallaci yake da buƙata, akwai kuma batun al'umma su shigo ciki don ganin cewa sun tallafawa wannan masallaci da yake da ɗimbin tarihi.
Har yanzu muna kukan sola, ba ma samu sola da ya kamata, petrol muke siya, kuma petrol na yana ba mu wuya, don kun san halin da ake ciki da tsadan petrol yanzu. To yana ba mu wuya, ko yau yau ɗin nan mun yi rance 5,000 da kafin mu samu petrol da za mu saka a cikin abin nan injin generator ɗinmu. Kuma duk kuɗin da muke samu don ranar juma'a juma'a bai taɓa shiga 5,000 ba. Tun da muka fara juma'an nan ba mu taɓa samu 5,000 ba. To wannan shine a matsalolin da muke samu, rashin samun wadatuwan A financially inda muke so samun kuɗi, insha Allah. Insha Allah yanzu muka samu guduma, muna fatan sola wanda zai ishe mu a masallaci, wanda zai ishe mu mutane za su dinga shafanka. Kuma muna buƙatar AC a cikin masallacinmu, muna buƙatar wannan inda Allah ya ba da dama. Kuma fentin da yake jikin masallaci ne ya tsufa, wanda ya zo ya zai mana fenti, ba zai ba kowa kuɗi ba, ya zo ya mana fenti. Kuma muna da account na masallaci, dan sunan masallaci ma mun yi register ɗin shi, yana a registered. Kuma account ɗin ma register, CST number, muna da CST account wanda da kuɗin aka tura cikin masallaci ne. Kuma duk wannan ba muna abin nan har yanzu account ɗin number mu a bamu account ɗin number kawo na masallaci. Muna da account ɗin number masallaci wanda yanzu muna fata alheri don mai taimakawa a taimaka mana don Allah. Akan namba in aka duba zai ba da suna Jama'atu Zainul Abidin Al-Islamiyya. Akan namba din 1022750757, UBA Bank, 1022750757. Akan namba dinmu 1022750757 zai baka sunan masallacin Jama'atu Zainul Abidin Al-Islamiyya. Wannan shine akan number dinmu. Kuma tuttube mu, za a iya tuttube mu da wannan number 08036180328, 08036180328. To 08036180328, wannan ne nan ba za a iya tuttube mu. Mutum zai iya kawo mana bai zai da kanshi. Shine fatan da muke fatan Allah ya sa an dace insha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a bi ihsan ila yawmiddin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
To mu ana sai mu ce Allah ya bada ikon taimakawa. Masu kallon mu duka-duka, a nan muka kawo ƙarshen shirin addinin Islama ta farkin rayuwa wanda ni Aliyu Husaini Badu kuke gabatarwa. A madadin abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman Abdulmajid Muhammad Kura, ne Aliyu Husaini Baduko ke cewa mu haɗu da ku a wani shiri na gaba.